Ni kankin kaina, idan a ce ma ni ne Ahmed Bola Tinubu, bakin gwargwadon misali, ba zan hito takarar shugaban ƙasa a 2027 ba. Magana ta dan Allah. Domin waɗannan maganganun wanda nake, wani yana iya ya ga ko yana iya min mummunar fahimta. To, bakin gwargwadon misali, a 2023 na yi batu akan cewar Ahmed Bola Tinubu zai zama shugaban ƙasar Najeriya, har ma ne wani furci na ce idan ana ɗora gawa kan mulki, lallai bakin gwargwadon misali Ahmed Bola Tinubu zai iya zama ita ce gawa ta farko wadda za a iya ɗora akan mulkin Najeriya. Wasu waɗanda suke bibiya ta sun tabbatar da wannan. To amma fa a wannan ƙadamin yanzu wanda muke ciki, magana ta dan Allah, Ahmed Bola Tinubu ya yi haƙuri. Ban ce ba zai iya zama shugaban ƙasar Najeriya ba, to amma abu ne mai wahala. Kamar yadda muke bi muke tsarawa muke bin waɗancan karatuttuka, magana ta dan Allah, dukkanin wani haske da wata ɗaukaka tashi wadda zai iya sawa ya zama shugaban ƙasar Najeriya ya dishi. Dukkanin ɗan adam yana da tauraro 12, wanda abin da muke da buƙata a cikin 12 ya zamto a ce akwai ƙwara takwas wanda suke yin haske. To amma shi a shikalin mulku nashi gaba ɗaya sun riga sun kulle, ɗaya ne kawai yake buɗe. Wanda wannan ɗayan wanda za mu kalla bai zame mana wajibi ya kai kasancewa a ce Ahmed Bola Tinubu ya iya zama shugaban ƙasa Najeriya ba, duk dai da abun na Allah ne, amma dai bai zama wajibi ya zama ba. Bai zama wajibi ya ƙara zama shugaban ƙasar Najeriya ba wallahi. Domin dukkanin taurarin shi wanda muke kallo, wanda muke tunanin cewa za su iya sa ya iya samun mulki a Najeriya, billahi la ilaha illa huwa, sun tushe. Kuma yanda talakawa suka sa gaba ake ta wannan addu'a, ita ma ɗaya da ake kallo tana iya ta tushe. To bayani na dan Allah, wannan shawara ce na in kun ji kun ji, in ba ku ji ba ba ku ji ba. Ahmed Bola Tinubu, ka yi haƙuri da fitowa takarar shugaban ƙasa 2027.